Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin namu na tsokacin mako, inda muke tattauna batutuwa imma na siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatan Najeriya, kai ma duk inda harshen Hausa ya je a duniya. Maudu'in mu na yau shine tattauna batutuwa na hamɓarar da gwamnatin farar hula da aka yi na Nijar, na gwamnatin Muhammad Bazoum. Aka hamɓarar da gwamnatinsa, aka tsare shi, sojoji suka karɓi mulki. Ba za mu yi a katsalandan mu shiga siyasar Nijar ba, tunda mu muna Najeriya, mun jahilci siyasar Nijar. Amma za mu tattauna batutuwa kamar haka. Za mu tattauna abin nan alfanu ko kuma ƙalubalen demokuraɗiyya irin na Turawan Yamma da ake cewa Western democracy. Za mu tattauna kuma abin nan alfanu ko rashin alfanu a mulkin soja. Ko ba gaskiya? Za mu tafi daga dangadan. Shi mulkin farar hula da muka sani, musamman mulki na Turawan Yamma da muka kwaikwayo shi, yana da alfanu kamar haka. Na farko akwai wakilci. Tunda dama ai kai ne ka zaɓi shugabanka, kana da wannan abin nan fariya ɗin da gadara cewa ai yana wakiltar ka ne, ko ba gaskiya ne? Kai ne ka dangwala masa ka kai shi. In ma majalisa ce, in ma shugabancin jiha ce ko shugabancin ƙasa, to akwai wannan wakilci ɗin. Ya ce cewa yana yi ne, yana yi ne, yana rawa da bazarka, ko ba gaskiya ba. Abu na biyu kuma da mulkin abin nan alfanun mulkin farar hula yake bayarwa shine ƴanci. Musamman yanzu muna farar hula a Najeriya, za ka iya shiga kafafen sada zumunta na yanar gizo-gizo ko kuma gidan rediyo ka faɗi albarkacin bakinka akan gwamnati, kuma ba tare da komai ya same ka ba, ko ba gaskiya ba. Abu na uku da mulkin farar hula ke kawowa shine sauya mulki ba tare da an zubar da jini ba ko kuma cikin lumana. Kamar yadda muka sani a Najeriya, 'yan kwanakin nan an samu sauyin mulki. Shugaban Muhammadu Buhari ya baiwa Bola Ahmed Tinubu mulki ba tare da an zubar da jini, tunda dama zaɓe ne, ko ba gaskiya ba ne? Wanda inda wasu salon mulkin ne, za ka ga inda za a samu sauyin gwamnati, wataƙila sai an zub da jini ko kuma an samu asarar dukiyoyi, ko ba gaskiya ba ne? To me kuma ƙalubalen wannan mulki na farar hula da ake cewa Western democracy? Ɗaya daga cikin babban ƙalubalensa shine nawa ko kuma ƙalubalen abin nan rashin saurin zartar da abubuwa. Sai ga abu ne shugaban ƙasa ya zauna da majalisarsa an tattauna abu an zartar da shi, amma sai an kai majalisa, majalisa a yi ta musu, a je a dawo, sai ga abin da ya kamata a yi a kwana 2, kwana 3 an gama da shi a wasu irin salon mulkin. Sai ga a irin mulkin demokuraɗiyya irin wannan an yi wata kaza, wata watanni ba a zartar da shi ba. Kamar yadda muka gani a budget wancan mulkin Muhammadu Buhari, za ga budget ne da ya kamata abin nan a sashi a fara aiki da shi a sati ɗaya, sati biyu, an kai majalisa an yi wata da watanni ba su yarda da budget ɗin ba, ko ba gaskiya, kasafin kuɗi, ko ba gaskiya ba. To wannan kenan. Akwai wannan ƙalubalen. Na biyu kuma za ka ga cewa tun da dama shi gwamnati na demokuraɗiyya shekara 4 ne, shekara 8, za ga cewa abubuwan da shugaba yake yi yana yi ne abubuwan da suke da alfanu a ƙaramin zango. Baya duba long term, ya duba nan da shekara 20 me zai faru ko 30, tunda ya san cewa ai shekara 4 kawai zai yi. Za ga yana yin titi, yana yin asibiti, yana abubuwan da za a gani ma a zaɓe shi ko kuma a zaɓi wanda zai gaje shi. Wanda idan wani salon mulki ne, misali kana sarki, ka san cewa har ka mutu kana mulki, za ka yi abubuwa wanda mutane ma ba su ga alfanunsa ba sai bayan baka raye ko kuma nan da shekara 20, 30 za a ga alfanunsa. To wannan yana da wannan ƙalubalen. Na ƙarshe kuma, wani daga cikin ƙalubalen wannan siyasa ta Turawan Yamma shine akwai 'yan siyasa suna amfani da kafafen sada zumunta ko kafafen yaɗa labarai suna wasa da ƙwaƙwalen mu talakawa kenan masu zaɓe. Za ga ana amfani da addini ko ƙabilanci ana wasa da ƙwaƙwalen mu, ko ba gaskiya ba ne? Sai ya zama kusan ma ba zaɓen ake ba, kusan ana zaɓe ne saboda addini ko ƙabila. Ko za ga wannan akwai wannan hayaniyar, ko ba gaskiya ba ne? Ana raba kan al'umma. To wannan kenan, mun faɗi alfanu da rashin alfanun a siyasa irin ta farar hula, ko ba gaskiya ba ne? To mulkin soja fa? Mulkin soja shi ma kamar yadda muka sani yana da alfanunsa kuma yana da rashin alfanunsa. Ɗaya daga cikin alfanunsa shine saurin zartar da abubuwa. Tunda dama shi soja ne, majalisa ce ta ƙoli, suna zaune shi da majalisar a fadar abin shugaban ƙasa su 20 ko su 30, da sun gama sun yarda da abu shikenan, a satin ya fara aiki. In ma budget ne a nan za su zauna, da an gama kawai ya fara garawa, ba ruwansu da wata majalisa. To wannan abin nan daga cikin alfanun mulkin soja shine saurin zartar da abubuwa. Wani abu daga cikin alfanu kuma na gaba shine yana kawo zaman lafiya daidai gwargwado. Shi dama ai soja ne, duk mai kawo tashin hankali in ya ga bindiga ai dole ya sallama, ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka mulkin soja yana kawo zaman lafiya ga al'umma daidai gwargwado. Abu na gaba da yake kawo shine kuma cuɗanya na al'umma, da kuma shi kansa shi ma yana da alaƙa da zaman lafiya ɗin.
Mai misali, lokacin muna mulkin abin nan soja a Najeriya, za ga misali kana jihar Kano, an kawo ma gwamna Dominic Oneya misali. Kaga Dominic Oneya ai ba ruwan shi zancen dole ya zo ya adalci, saboda na farko ba Bahaushe bane, ba Bafulatani bane, saboda ba shi da wani abin da Turawa kira interest. Dole ya tsaya ya aiki, ko ba ga daidai gwargwado, ya kawo zaman lafiya. Abu na gaba kuma shine mulkin soja idan aka samu adali yana daƙile cin hanci da rashawa. Mun gani misali, wanda suka san tarihi, wancan mulkin shugaba Muhammadu Buhari ɗin na farko, lokacin yana mulkin soja, mun ga yadda ya tattara 'yan siyasa ya kulle su a prison saboda sata kuɗi da waye. Wanda da mulkin farar hula ne, za ga sai an kai su shari'a, sai ga an shekara 30, shekara 20 ko 10 ana shari'a akan ɗan siyasa ya saci kuɗi, har ma ya zo ya mutu 'ya'yansa su gaji kuɗin, sai ya zama an yi asara, ko ba gaskiya bane? To mulkin soja yana da wannan. Tabbas shi ma mulkin soja yana da ƙalubalensa. Ƙalubalolinsa sun haɗa da misali, idan ba a samu adali ba, ya zama ya yi ƙarfi shi wannan shugaban na mulkin soja, sai ya zama ba mai iya faɗa masa ya ji, kamar ya zama wani ƙaramin mala'ika za ka iya cewa a duniya, kowa tsoronsa yake. To akwai wannan ƙalubalen, sai ya zama yana kama karya da sauransu, zai zama cewa to irin wannan akwai wannan ƙalubalen. Na biyu kuma wanda yake alaƙa da na farkon shine sai ya fara kama karya misali, tunda ba mai iya gaya masa ya ji, duk wanda ya taka kaga ya taku, duk wanda ya ɗaga ƙafa ya ɗagu, ko ba gaskiya bane? Abu na gaba kuma shine na ƙalubalen mulkin soja shine babu fa 'yancin faɗin albarkacin baki, ko ba gaskiya bane? In dai ba mutum so yake a doke bakin nasa ba, ko ba gaskiya bane? Tunda dama shi soja kaga ai bindiga ce da takalmin ƙarfe, ko ba gaskiya? To wannan ƙalubalen kenan. Kamar yadda muka sani, shirin tsokaci shine wanda ke so mu takaita shi. Mun duba alfanu da rashin alfanun mulkin farar hula, musamman irin wanda muka kwaikwaya na Turawan yamma. Mun duba alfanu rashin alfanun mulkin soja, ko ba gaskiya bane? To amma zaka duba ka gani, kullum Afirka, musamman baƙaƙen Afirka, kullum kwaikwayo muke yi. Sai ga an ɗauko abu salo ko daga Amurka ko daga Birtaniya, ko ba gaskiya, mun ɗauko mun ce dole sai ya mana aiki. To me zai hana mu ma kamar China mu ɗauko, ko da mun ɗauko kwaikwayo nasa ɗin, mu juya shi, mu lanƙwasa shi ya zama mulki ne wanda zai dace da baƙin mutum? Yanzu misali duba China, ai gurguzanci suke, kullum a ce mana gurguzanci baya samar da ci gaba, amma da suka juya gurguzancin suka gyara shi ya dace da al'adarsu da wataƙila addininsu, sai ya zamanto cewa ga su yanzu China ma tsoronta ake a duniya, ta zama abin da Turawa suke kira global economic power, ko ba gaskiya bane? To me zai hana mu ma baƙaƙen fata mu zauna mu samar da gwamnati irin tamu, ko ba gaskiya, saboda mu ma baƙaƙen fata mu zama muna da ƙasar da za mu riƙa alfahari da ita a duniya? Kamar yadda muka sani, shirin tsokacin mako takaitaccen shiri ne. Insha Allahu a nan cikin shirin zai takaita, sai kuma wani satin insha Allahu. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.